Ƙasa Bola Tinubu ya kamata a ce zuwa yanzu ya ɗauki matakai ingantattu, kuma tun farko gwamnatin tarayya shi Tinubun ya yi biris da abubuwan da ake ta faɗa, har maganar zanga-zangar nan ta yi ƙarfi, an fara shiga cikin pressure a ƙasa, abubuwa suna faruwa, ana kuma kallon wasu suna kallon za a iya amfani da wannan zanga-zanga a fito da wani abu wanda ba mai kyau ba, mara daɗi ya faru.
Na tafi a irin cewa kyakkyawar zuciya ce a cikin tafiyata. Shi yasa naga cewa siyasar da na shiga, na zauna da 'yan siyasa da yawa, naga cewa kowa in na masa magana kawai fatansa da kashi sai 'ya'yansa. To menene amfanin haka?
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin namu na Karta Sankar na wannan lokaci. Jama'a, ku dakace mu. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Karta Sankar. Shirin da yake baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗin albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban kamar yadda yake kunshe a cikin kundin tsarin mulki na shekarar 1999. Mu kuma a nan a matsayinmu na kafar yada labarai da dokar ƙasa ta yadda mu yada domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko kage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar kabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. Bari mu fara yaye labulen shirin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike majalisar dokoki kudurin dokar mafi ƙarancin albashi domin amincewa da shi a matsayin doka. Ranar Alhamis da ta gabata ne dai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da shugabannin ƙungiyoyin kwadago suka amince da naira 70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi na ma'aikatan Najeriya. Wannan ya biyo tattaunawa da shugaban ƙungiyar kwadago da shugaban kasa suka yi a makon da suka gabata bayan watanni da suka kwashe ana kai ruwa rana kan sabon tsarin mafi ƙarancin albashin. Kwamitin da gwamnatin tarayya ta samar, wanda ya ƙunshi wakilan gwamnatocin jihohi da na tarayya da masu zaman kansu, sun ba da shawarar amincewa da naira 62,000, yayin da ƙungiyoyin kwadago suka dage akan naira 250,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. Kungiyoyin sun ce naira 30,000 ba za ta riƙe ma'aikaci ba, duba da yadda hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa ke ƙara kamari biyo bayan cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa ya yi. Shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya, wato NLC, Joe Ajaero, ya ce ƙungiyar ta amince da naira 70,000 kuma ta yi watsi da buƙatar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi na biyan naira 200,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi tare da sharaɗin ƙara farashin man fetur. Idan ba a manta ba, a ranar demokuraɗiyya ta shekara ta 2024, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa zai aike da ƙudurin doka kan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata ga majalisar dokokin ƙasar nan domin tantancewa. Wannan kenan. A nan kuma gwamnatin tarayya ta gabatar da buƙatar ƙarin naira tiriliyan 6 da biliyan 200 akan kasafin kuɗi na naira tiriliyan 28 da biliyan 700 da aka riga aka gabatar na shekarar 2024. Wannan buƙatar, wadda ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren ƙasa, wato Sanata Atiku Bagudu, ya bayyana, na nufin tallafawa ayyukan ci gaba irin su hanyoyi da layin jirgin ƙasa da kuma aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa. Ƙarin kuɗaɗen za su tallafawa ayyuka muhimmai kamar hanyar Legas zuwa Kalaba da kuma layin jirgin ƙasa na Fatakwal zuwa Maiduguri. Bagudu ya bayyana cewa ƙarin kasafin kuɗin ya ƙunshi naira tiriliyan 3 da biliyan 200 don kashe kuɗaɗen akan ayyukan ci gaba da kuma naira tiriliyan 3 don abubuwan ci gaba da suka shafi mafi ƙarancin albashi. Ya jaddada cewa kuɗaɗen za su magance gibin da ake da shi a ayyukan ci gaba na ƙasa kafin yanzu da kuma bunƙasa ƙasar a ci gaban ƙasar. Ministan kuma ya bayyana cewa ƙarin kuɗaɗen za su taimaka wajen shawo kan jinkirin da ake yi a ayyuka muhimmai da tabbatar da kammala su, musamman manyan ayyukan da aka ƙudiri niyyar yi a ƙasar nan. To nan kuma Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da kudurin dokar mafi ƙarancin albashi na ƙasa na shekarar 2019 wanda aka yi wa kwaskwarima. Majalisar ta amince da kudurin ne a yayin zamanta na yau ranar Talata 23 ga watan Yulin shekarar 2024. Kudurin dokar ya samu karatu na ɗaya da na biyu da na uku tare da amincewa da shi 'yan mintoci kaɗan bayan an gabatar da shi a gaban majalisar. Majalisar ta amince da kudurin ne bayan tsallake karatu na uku, Inda duka sanatoci suka kaɗa ƙuri'a na amincewa da shi. A ranar Talatan nan ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika ƙudurin ga majalisar domin neman yin la'akari a kansa tare da amincewa da shi. Shugaban ƙasa ya rubuta wasiƙa ga majalisar dattawa da majalisar wakilai inda ya buƙaci duba kan ƙudurin da zai yi kwaskwarima ga dokar mafi ƙarancin albashi ta shekarar 2019 domin ƙara albashin daga 30,000 zuwa 70,000. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kuma buƙaci 'yan majalisar da su rage lokacin yin waiwaye kan dokar daga shekara 5 zuwa shekara uku uku. Mika ƙudurin a gaban majalisar na zuwa ne biyo bayan matsayar da aka cimma tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da 'yan kwadago kan sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Wannan kenan. Anan kuma Sanata Adams Oshiomhole ya roƙi 'yan Najeriya da su yi haƙuri da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya dai ya kai kashi 34.19 a watan Yuni na shekarar 2024 a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS. Wannan ya faru ne saboda sabon tsarin musayar naira da kuma cire tallafin man fetur wanda ya sa farashin kayayyaki ya yi tsada sosai. Oshiomhole, wanda ke wakiltar Edo ta Arewa a majalisar dattawa, ya yi imanin cewa manufofin Tinubu za su yi nasara daga bisani, inda ya roƙi 'yan Najeriya su ƙara haƙuri. Oshiomhole ya ce wannan manufofi na buƙatar fiye da shekara guda kafin sakamako ya bayyana. Ya ce me zai amfanar da shugaban ƙasa idan ya zaɓi manufofin da ba za su kawo jin daɗi nan gaba ba? Adam Oshiomhole ya ce saboda haka yana da muhimmanci kuma ya yi imani cewa abubuwan da za su yi kyau nan gaba idan aka yi haƙuri aka jure ganin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. To nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP wato Dele Momodu ya ƙara suka ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Dele Momodu da ya ce al'umura sun rikice a Najeriya ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Dele Momodu ya ɗora laifi ga Tinubu ne akan cewa ya yi wa Najeriya kallon jihar Legas. Dele Momodu ya yi ikirarin cewa Bola Tinubu ya ɗauko irin tsarin jihar Legas ne na shekarar 1999 zuwa shekarar 2007 ya kawo shi zuwa Najeriya. Momodu dai ya ce dole lamura ba za su tafi yadda ya kamata ba a mulkin nasa. Dele Mamudin ya yi kirarin cewa cikin abin da ya hana lamura tafiya akwai rashin aiki da mutane da suke da ƙwarewa da Tinubu ya ƙi, inda ya ce duk irin ministocin da Bola Tinubu ba zai iya samun mutum 10 da suka ƙware a fannoni ba kafin a basu matsayi. Dele Momodu ya ƙara cewa komawa kan cewa akwai mutane ƙwararru da ya kamata a riƙa damawa da su amma an ƙi a zaƙulo su. To anan ma da sanata mai wakiltar Imo ta Gabas kuma ɗan jam'iyyar Labour Party Ezenwa Onyewuchi ya koma jam'iyya mai mulki a ƙasa ta APC. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ne ya karanta wasiƙar sauya shekar sanata Onyewuchi a zauren majalisar a ranar Talatan nan. Hope Uzodinma, wato gwamnan jihar Imo kenan kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Progressive Forum PGF, na cikin zauren lokacin da aka karanta wasiƙar. Sanatan na Imo ya dogara ne da sashi na 68 na kundin tsarin mulkin yayin da yake yanke shawarar sauya shekar daga jam'iyyar Peter Obi zuwa jam'iyya ta Abdullahi Umar Ganduje. Akpabio ya umarci ma'aikacin majalisar na dattawa da ya baiwa sanata Onyewuchi sabon wurin zama a ɓangaren 'yan majalisa masu rinjaye. A halin yanzu yawan sanatoci daga jam'iyyar Labour Party a majalisar sun tsaya a guda biyar kacal. Har ila yau dai majalisar dattawan, inda shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya fara shan suka bayan zargin ya zagarar da mata sanatoci daga magana. Wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin mata ta yi martani mai zafi ga Akpabio inda ta buƙaci a ɗauki mataki a kansa. Ƙungiyar mai suna View ta zargi Sanata Akpabio da nuna wariyar jinsi ga mata a majalisar. Shugaban majalisar Godswill Akpabio ya dakatar da Sanata Natasha Akpoti daga magana inda ya ce mata majalisar ba gidan gala ba ne saboda ta yi magana ba tare da izini ba. Ko a baya rahotanni sun nuna cewa Sanata Akpabio ya taɓa buƙatar Sanata Ireti Kingibe ta yi shiru yayin da take shigar da ƙorafi a majalisar. Ƙungiyar ta View ta bayyana cewa dakatar da mata daga magana zai rage tabbatar da samun mulki na gari a Najeriya. Ƙungiyar ta View ta ce akwai buƙata mai tsanani na ganin an samu mata na magana a harkar gwamnati domin su ma wakilai ne na al'umma. Ƙungiyar View dai ta ce ya kamata a ɗauki mataki akan Godswill Akpabio domin ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya. Cikin matan da suka rattaba hannu akan wannan takarda ta View akwai Maryam Lemu, Kadariya Ahmed, Aisha Waziri da Mai Roman Dara da dai sauransu.
Wannan kenan. To bar mu dawo kuma ƙungiyar jam'iyyun siyasar Najeriya ta CNPP ta gargaɗi gwamnati kan yunkurin rufe bakin masu shirya zanga-zanga a faɗin ƙasar nan saboda matsin tattalin arziki da aka shirya yi a ranar 1 ga watan Agusta. Hakan ya biyo bayan zargi da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa wato Bayo Onanuga ya yi cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party ne wato Peter Obi da hannu wajen shirya zanga-zangar. Jam'iyyun siyasar ƙarƙashin inuwar CNPP sun buƙaci gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ta rage kashe kuɗaɗe tare da ɗaukar wasu matakai na samar da ayyukan yi da daƙile tsadar rayuwa a maimakon amfani da ƙarfi domin toshe bakin talakawan ƙasar. Batun zanga-zangar nan dai na ci gaba da jan hankalin matasa a shafukan sada zumunta, inda wasu ke cin alwashin fitowa, yayin da a gefe guda kuma malaman addini musamman na musulunci ke cewa ya saba ka'ida. To anan ma dai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya roki matasan Najeriya da su haƙura su zanye shirin su na yin zanga-zanga kan kuncin rayuwa a wata mai zuwa. Shugaban ya kuma tabbatarwa da waɗanda suka shirya zanga-zangar cewa ya ji kokensu kuma yana bakin ƙoƙarinsa wajen ganin an magance duk wata damuwa da ta zame musu alaƙaƙai. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne bayyana haka yayin hira da wasu 'yan jarida jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaba Tinubu a fadar Villa a yau Talata. Dangane da matakan da Tinubu ke ɗauka domin yaye wa 'yan Najeriya kuncin rayuwa, ministan ya ce tuni gwamnatin tarayya ta baiwa jihohi hatsi da buhuhunan shinkafa. Ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da tura kayan tallafi zuwa jihohi domin rabawa 'yan Najeriya da nufin magance yunwa da kuncin rayuwa da ake ciki. Ko da yake a wani rahoton kuma Sufeto na 'yan sanda Najeriya Kayode Egbetokun ya yi gargaɗi kan zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a ƙasar nan. Kayode Egbetokun ya gargaɗi cewa 'yan sanda ba za su zura ido ba su bari a fake da zanga-zangar domin tayar da rikici. To akan haka ne shirin na karta san karta jiyo ra'ayoyin 'yan Najeriya musamman matasa kan wannan shiri na zanga-zanga na lumana da ake ta faman turka-turka a kai.
A ƙwarai ni ina so a yi zanga-zanga a Najeriya sosai.
To me yasa?
Saboda yanayi da 'yan Najeriya suke ciki mara daɗi, ga yanayin tsaro babu, ga abinci babu, ga rashin lafiya babu, dukka ga inflation na kayan abinci.
Gaskiya ina so a yi saboda mu kankaro 'yancin mu. Abubuwan da ake bala'in da yake faruwa ƙasar da abin ya yawa. Kullum komai da tsada yake, tun da aka ce an cire tallafin man fetur ɗin nan komai ya ta'azzara, abin gaba ɗaya kan talaka yake karewa.
Sosai ina da ra'ayin ai ina so a yi ta wallahi gaskiya.
To me yasa?
Saboda gaskiya yin nata zai bawa zai kawo mana sauƙin wasu abubuwa na cikin tsananin rayuwar shi kansa shugaban ƙasa baya buƙatar yin ta. Da haka yin ta ɗin zai sa ya samu nutsuwar da zai juyo hankalinsa ya dawo kan mutane su san halin da talakawa suke ciki.
Insha Allah muna so a yi saboda wannan kuncin rayuwar da muke ciki ne. Muna so shugaban ƙasa ya hankalto kansa, hankalinsa ya hankalo kan mutane al'umma domin wannan rayuwar da ake ciki, kuncin rayuwa, tsadar rayuwa da ake ciki.
Kato wallahi muna son a yi, Allah isa hakan ya zama mana alkhairi a rayuwa, Allah kada fitintunu da bala'iu da masifin rayuwa.
Yayin da wasu matasa ke ganin cewa ba gudu ba ja da baya game da shiri na zanga-zangar, wasu ko gani suke ya kamata a riƙa sara ana duba bakin gatari, domin kuwa akwai damarmaki na wasu hanyoyi da za a iya bi wajen nuna wa gwamnatin halin da ake ciki.
Shi isa ya muka ce kada matasa ma su fito, in dai suna ƙasar shekara 30 kar su fito. To ko da matasa ne suka shirya ta, to akwai abubuwa guda biyu zuwa uku wannan yake ƙalubale ne musamman a wannan jihar tamu ta Kano mai albarka. Zan baka misali, an yi wani abu wanda ya dan faru kaɗan 'yan kwanaki ba da daɗewa ba, kwana 100 da wani abu suka wuce, da sunan celebration a murna an ci zaɓe. Ka duba abin da matasan suka fito suna yi, ya yi daidai da tsarin dokar ƙasa da kuma zamantakewa na al'ummarmu na ƙasarmu. An ɓarnata kayan mutane, an ɓarnata kayan gwamnati, an yi abubuwa marasa tsari. So shi sa kaga in dai za a yi irin wannan zahiri, to idan akwai wata hanya ta maslaha wacce jagorori za su samar da hukumomi da masu mulki da manyan malamai, to a samar da ita, ina ganin zai fi zama maslaha ga mu al'umma musamman na jihar Kano da arewacin Najeriya fiye da a fita zanga-zanga.
Shirin.
Da Karta Sankar na wannan lokaci ta tattauna da masana kan harkokin siyasa da fashin baki kan al'amuran dimokuraɗiyya irin su kamar da Hamisu Kofar Na'isa game da irin lamuran da ake ciki a ƙasar nan, musamman suka da gwamnatin tarayya ke sha, musamman daga ɗaiɗaikun da kuma ƙungiyoyi.
To babu shakka shugaba Bola Tinubu yana fuskantar matsin lamba mai tarin yawa, musamman a yanayin tsadar rayuwa da aka tsinci kai a ciki da kuma wato reaction na mutane, wato yadda mutane suke kallon al'amarin kuma suke bayyana matakin ɗaukan da za su ɗauka, domin kamar tura tana ƙoƙarin zuwa bango. Masu kiraye-kirayen zanga-zanga na yi, masu kuma kiraye-kirayen ka a yi zanga-zanga na yi. To an samu rabuwar kai a fuskoki daban-daban a fahimtar al'ummar Najeriya. Wato matakan da ita gwamnatin tarayya take ɗauka kusan shine duk ya haifar da wannan abu. Ya yi wuri shugaban ƙasa Tinubu yana zuwa ya ce ya janye tallafin man fetur, ya kuma yi sako-sako da wasu matakai da ya kamata a ce an ɗauka, duk da cewa babu wani wanda yake musatayyar cewa Tinubu bai karɓi ƙasar nan a wato yanayi ingantacce ba, gwamnatin baya ta jagwalgwala al'amura. To amma bai kamata a ce abubuwa sun ninku, ta'azzarar al'amura da hauhawar farashi da wato matsalar tattalin arziki, talauci ya ƙara faɗaɗuwa, al'amuran tsaron ba su ƙare ba, ana ganin kuma akwai kusan yunwa yanzu take ƙoƙarin samuwa a Najeriya, kuma an kasa ɗaukan wani mataki. Dala an ƙyale ta ci karanta babu babbaka, 'yan kasuwa suna abin da suka ga dama. So wannan shine ya sanya ake kallon wasu suna kallon a yi zanga-zanga, masu kuma kira-kira aka zanga-zanga suna da nasu wato manufar, kuma kowa ya san cewa dokokin ƙasa da kundin tsarin mulki bai hana ɗan ƙasa ya fito ya yi zanga-zanga ta lumana akan wani matsala ko wani al'amari ba. Kowa yana kallon abu kaza shine zai haifar da ɗa mai ido, abu kaza shine mafita. To duk wannan dai a ƙarshe dai ya nuna irin yanayin da al'ummar Najeriya suke ciki da kuma saƙonni da ake tura wa shugabanni, musamman shi shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ya kamata a ce zuwa yanzu ya ɗauki matakai ingantattu, kuma tun farko gwamnatin tarayya shi Tinubun ya yi biris da abubuwan da ake ta faɗa, har maganar zanga-zangar nan ta yi ƙarfi, an fara shiga cikin pressure a ƙasa, abubuwa suna faruwa, ana kuma kallon wasu suna kallon za a iya amfani da wannan zanga-zanga a fito da wani abu wanda ba mai kyau ba, mara daɗi ya faru. To kuma me ke ciki? Akwai tsare-tsare dokoki da suka ba wa kowa dama. Ita gwamnati tana da doka ce ta zaunar da ita, shi ɗan ƙasa mai shirin yin zanga-zanga doka ce ta zaunar da shi. To wannan shine abubuwan gaskiya da ya kamata Tinubu ya kalla, kuma tun farko da ya yi baris da maganar zanga-zangar na bai wace wani abu ba har sai zuwa yanzu, kuma ana ta ɗaukan matakai, an ce za a buɗe boda, a cire tallafin, a cire haraji akan shigo da wasu kayan abinci, amma duk wannan ba zai yiwu ba. Har magana ƙarin albashin nan ba za ta yi tasiri ba ma damar gwamnati ba ta rufe idonta ta yi abin da ya kamata ba, a saki mutane su walwasa. Wato tallafin man fetur ɗin nan ya nuna cewa ba da shi ɗin yana da amfani, saboda yanzu mutane sun yanke ƙauna da cewa matakin da gwamnati ɗauka in ma da kyakkyawan niyya ne, to al'umma ba sa ganin wato juma'a tasu ba ta yi kyau ba, ba sa hango kyanta tun daga Laraba. To don haka akwai buƙatar shi shugaba Bola Tinubu ya waiwaya, ya ɗauki matakai da za su sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya halin da ake ciki, domin ba ma gwamnati ba ma shi kansa ba, demokradiyyar Najeriya tana cikin wani yanayi da wata barazana. Gwamnatin tarayya tana tunanin wasu ne suke an gizo wannan matsin lamba da kamar ana gwamnatin zagon ƙasa. In ana so ka a gwamnatin zagon ƙasa, sai a kawo matakan da al'umma za su goyi baya su yadda. Amma ma damar gwamnati dama ta matse mutane, to in wani ya zo ya yi kira ya ce gwamnatin nan ta matse mutane sosai, dole al'umma su yadda, tunda gwamnatin ita ta shafa wa kanta da kanta kashin kaji da bakin jini ake kallon wato abubuwan sun ki daidaita, kuma ana fama, talaka yana ƙara wato shiga cikin mummunan yanayi, shugabanci kuma wanda suka da makaman siyasa suna fataka. Da haka ba wani talaka wai a ce mai wai yayi haƙuri, kuma yana kallon wasu ba sa haƙurin, suna handama, suna babake, ana matsatse mutane, hauhawar farashi tana ƙara ƙaruwa.
Kwamar da Hamisu Kofar Na'isa kenan da ƙarin haske akan irin matsalolin da ake fuskanta a Najeriya. Bari mu koma jihar Zamfara, inda gwamnati ta jaddada matsayinta na rashin yin sulhu da 'yan fashin daji, tana mai cewa babu wani matsin lamba da zai sa ta sasanta da su.
Kakakin gwamnan jihar Faruk Ahmad ne ya bayyana haka a garin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara, a martaninsa ga kalaman tsohon gwamnan jihar kuma ƙaramin ministan tsaro na yanzu, Muhammad Bello Matawalle. Ahmad ya bayyana cewa gwamna Dauda Lawal na samun nasara a yaƙi da yake yi da 'yan fashin daji, kamar yadda fitaccen shugaban 'yan fashin daji Bello Turji ya bayyana. A cikin wani bidiyo, Turji ya alakanta karuwar ayyukan 'yan fashin daji a Zamfara da sauran jihohin arewa maso yammaci da tsare-tsaren tsohuwar gwamnatin Matawalle. A cewar Turji, daga ciki akwai shirin yin afuwa wanda ya bayar da tukwicin kuɗi da kariya ga 'yan fashin dajin da suka tuba kuma suka mika makamansu. Sai dai Matawalle ya bayyana ikirarin ɗan ta'addan a matsayin mara tushe balle makama, illa ƙoƙarin bata masa suna. A wata sanarwa da ta samu sa hannun tsohon kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin Matawalle, Ibrahim Dosara, ya bayyana cewa gwamnan ya zargi magajinsa gwamna Lawal da yin watsi da harkokin tsaro a jihar. Ya ce abin takaici ne yadda 'yan bindiga suka ci gaba da ta'asar su a jihar Zamfara, babu wata karamar hukuma da ba a taɓa kai mata hari ba. Yanzu haka dai Gusau, babban birnin jihar, na fuskantar hare-hare na 'yan bindiga a kullum. Matawalle ya ce yana shawartar gwamnatin Dauda Lawal Dare, maimakon maƙudan kuɗaɗe da ke kashewa wajen neman bata masa suna, mai zai hana ta yi amfani da su wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara. Amma a nasa martanin, Ahmad ya ce gwamnatin Dauda Lawal za ta ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace don kawo ƙarshen ta'addanci a jihar ta Zamfara. Ya kuma bayyana cewa a shirye gwamna yake ya haɗa kai da duk wanda ya ƙudiri aniyar ƙwato Zamfara daga matsalar rashin tsaro. Ahmad ya ce yanzu haka 'yan bindigar suna fito da muhimman bayanai kan waɗanda suka ɗauki nauyinsu da kuma abokansu. Kakakin na gwamnan na jihar Zamfara ya ce matakin da gwamnati mai ci ta ɗauka na magance matsalar tsaro na haifar da sakamako mai kyau, inda ya ce yana da yaƙinin cewa sannu a hankali Allah Maɗaukakin Sarki zai wanke gwamnatin jihar Zamfara daga wannan zarge-zarge. Ya ce yana kuma ƙara jaddada cewa ba za su sasanta da 'yan fashin daji ba, kuma za su ci gaba da yaƙar su, waɗanda ke son miƙa wuya su yi, waɗanda kuma ba su iya ba za su murƙushe su. Ya kuma musanta zargin da ke alakanta gwamnatin jihar Zamfara da shugabannin 'yan fashin daji, inda ya ce ta yaya za a ce gwamnati ta ƙi yin sulhu da 'yan fashin daji kuma tana mai da hankali akan yin shawara da su. Ahmad ya ce masu alaka da 'yan fashin daji sun san kansu kuma sun gode ma Allah, ɗaya daga cikinsu na 'yan fashin dajin ya fara fasa kwai. To wannan kenan. To mu koma jihar Katsina, inda mai martaba sarkin na Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir Usman ya jinjina wa shugaba Bola Ahmed Tinubu kan ba da aikin hanyar da ta taso daga Marabar Kankara zuwa cikin birnin Katsina. Sarkin ya yi wannan jinjina ne lokacin da 'yan kwangilar suka kawo masa ziyarar ban girma da sanar da shi wannan gagarumin aiki wanda suka ce zai laƙume biliyoyin nerori. Idan za a iya tunawa, hanyar an sake inganta ta ne tun a shekarar 1997, wanda yanzu haka ta koma wani sansani na haddasa haɗurra da ɗaukar rayuka. Mai martaba sarkin na Katsina ya nuna muhimmancin sake gina wannan hanya, inda ya ce lalle za ta taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki da zirga-zirga a wannan yanki, musamman ma ga manoma da 'yan kasuwa da sauran jama'a. Haka kuma sarkin na Katsina ya koka game da hanyar da ta taso daga Kano zuwa Katsinar, wacce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bada aikinta yau shekara 7 kenan, amma har yanzu ko rabi ba a yi ba. A don haka sarkin na Katsina ya kira ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ta ƙara sanya ido akan hanyar Kano zuwa Katsina domin ganin an kammala ta. To a nan kuma shirin da karta sankar na wannan lokaci ya karɓi bakoncin matashin ɗan siyasar nan Abdulrahman Yar Salga mai nasara na jam'iyyar PDP, inda ya shigo yana cewa ita siyasa ba ta ra'ayin kai ba ce, sai dai na al'umma. A don haka yake ganin baiken waɗanda siyasar su ta tsaya iya jiha kaɗai ba ta tarayya ba, kuma Atiku shine mafita a siyasar Najeriya.
Eh to gaskiya burina a siyasa, kamar yadda na faɗa yanzu, wallahi da ban da ra'ayin siyasa, domin ni ba na wani aiki na gwamnati. Amma shi yasa da naga cewa akwai hakkin al'umma a harkar siyasa, kuma Allah ya kawo izuwa na lokaci, saboda cewa na tafi a irin cewa kyakkyawar zuciya ce a cikin tafiyata. Shi yasa naga cewa siyasar da na shiga, na zauna da 'yan siyasa da yawa, naga cewa kowa in na masa magana kawai fatansa da kashi sai 'ya'yansa. To menene amfanin haka? Kuma da mu matasa ake amfani mu ba su ƙuri'a su tafi su je su zalunce mu, su ci amanan mu. Kana da iyaye, idan ka basu cikin tashin hankali, idan suka koma ga Allah da fushin su ya za ka yi? To 'yan siyasa, shi yasa naga duk wanda na nema bai da tunanin ya haɗa kai a taimaki al'umma. To amma akwai saura waɗanda suke da tunanin yin hakan, kuma mun zauna da su. To alhamdulillah, saboda siyasa ta mu ta rabu gida gida, yasa muka na zo na haɗa kan, in dai muna da kishin al'umma gaba ɗayan mu mu zo mu haɗu jigajigan siyasa na Kano baki ɗaya. Kar mutum ya ce wai ya ware saboda kansa, al'umma zai duba. Siyasa tana towa ta maganar shugaban ƙasa. Idan har al'umma da matasa sun Suka fahimta cewa wane ne a sama shugaban ƙasa. To kan mu amfani mu je mu salwantar da ƙuri'an mu akan inda ba za ta yi tasiri ba. An samu matsaloli a wajen shugabanninmu, ina so mu zauna. Idan har kasancewa za ka tsaya takara ta shugaban ƙasa, iya state ɗinka ne kawai za ka yi nasara, to ka haƙura da ita. Ka duba al'umma, idan ka salwantar da wannan ƙuri'a sai Allah ya tambaye ka. Ba kuma magana nake yi ba don wai son zuciyata na. Idan yau aka ce misali Atiku Abubakar shine a gaba zai ɗau shugaban ƙasa, to idan ina APGA ko ina NNPP ko ina APC, ya kamata ɗan arewa ya mara masa baya. Kar ya duba cewa wai party, no, ba shi bane. Dan arewa wanda ya hau wanda zai taimaki al'umma. Duk da dai yan arewan wasu sun hau, amma in Allah da a gaba ba za a sha amana ba. Na samu haɗin kansu kuma jagori sun ba mu haɗin kai gaskiya. Yawa yanzu ma magana ake yi yau, amma kowa ya san cewa Atiku a gaba dai shine da yau zai karɓi shugabancin ƙasa.
Matashin ɗan siyasar nan kenan, Abdulrahman Salga Mai Nasara na jam'iyyar PDP. To da kalaman na Honorable Abdulrahman S Salga muka kawo ƙarshen shirin na Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Hallar Adamu Gwangwazo da 'yan uwa abokan aiki irin su Kamilu Nasiru Kabara, Dawo Abubakar Sadiq da Nura Hassan Bature da kuma Anas Dan Salma ya kasai. Ni Yasir Adamu da na shirya na gabatar nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zango na FM Muhasa Radio, da Hausa muke magana.